Ya himma, an zo lafiya. Ahlan.
لا إله إلا الله.
Bismillah.
لا إله
Alhaji Usman, kai ka zauna nan.
Kana kusa da shi da.
A'a, ya yi haka.
محمد رسول الله.
To, ko tare za ku zauna?
A'a.
To, ka zauna nan.
To, zan zauna kusa da shi.
عليكم بحبل الله للعبد واثقا فنهجه
Lafiya. Mun same ku lafiya. Ya ƙarfin jiki?
وإن كنت هل نهج محمد أقولون أمر نيلي صفائي، فما الورد إلا الذكر لله وحده. نصلي على المختار خير ورائي، وما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره، فوردي لداء العبد عين دوائي، فوردي لداء العبد عين دوائي. رويداكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وعدوان عين جفاء، فكلمن الهادي وأدى أمانة هذا الهادون شهود جائي، والأعلام قادات بقفو نبينا لتقفو الذي يقفو دون مرائي، سواء جليل أو حقير فما لنا سوى قفوه دهرا صباح مسائي. أيا رب جبريل فثبتا.
Alhamdulillah, mun zo maulidi, na ziyarci Alhaji Usman, ya ce ai lallai jikin naku yana nan dai, nauyin halifanci da kuma nauyin makami yana nan. Ya ce to ai dama ai wirasa ce. Shehin naku kakanmu ai haka ya ce.
Gaskiya.
Haka ya ce, walau tahmilul ayyama mal abdu hamilun la azlamatil arja'u bizanbi waz zalam. To kuma ai ba za ku zauna lafiya ba. Sai dai mu mun san ku lafiyayyu ne, domin zuciyoyinku da rayukanku suna nan cikin aminci. Jikin ne abin da kuka ɗauka, jikin ya mai nauyi da yawa. To shi ne muka zo mu gaishe ku, mu samu albarkar ku, albarkar ganin da kuka yi wa Shehu da kuma hidimar da kuka yi masa. To shi ne mu ma muka zo mu shaƙi wannan albarkar a jikin ku, don tana nan har yanzu.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da.
Na cika da farin ciki.
Alhamdulillah.
Da wannan ziyara maɗaukakiya mai albarka. Ɗaya daga cikin muƙaddaman Maulanmu Shehu Ibrahim. Gashi ya tako har inda muke, wanda mun san irinsu ne zama da su sa'a ɗaya. To aiki ne na shekaru masu yawa na ibada wanda Allah ya karɓa. An ce wani ya tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul ibadati afdalu? Qala julusika baina yaday waliyyin walau qadra halbi shatin aw halbi naqatin. Mutum ya zauna.
Shi ya ce an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne ya fi, sai ya ce mutum ya zauna
gaban waliyi.
Gaban waliyi.
Gwargwadon tatsan akuya.
Gwargwadon tatsan akuya.
Shi aka ce halbu.
In an ce halbu.
Matsawan nan ya ce tsir.
Matsawan nan ya ce tsir.
Shine halbu.
Shine halbu.
Ba sai an gama tatsan ba.
Ba sai an gama tatsar ba.
Ya ce to kaman tatsa akuya.
Annabi ya ce kamar tatsan akuya.
Au, ko tatsan taguwa.
Ko tatsan taguwa.
To kaga yanzu Allah kaɗai ya san.
Yanzu kaga Allah kaɗai ya san.
Zaman da muka yi ɗin nan da shi.
Zaman da muka yi ɗin nan da shi.
Tatsar da aka samu.
Tatsar da aka samu.
Kaga mai gora ya yi gaskiya.
Kaga mai goran faida ya yi gaskiya.
Sai balle zama gu ɗaya na su ko kamar sa'a.
Balle zama gun ɗaya na su ko kamar sa'a. Shi ya fi aikin dubunnan shekara na jiya.
To kaga ya ga tatsan nan za ta haɗa dubunnan shekaru.
Ya ga tatsan nan za ta haɗa dubunnan shekaru.
A sa'a ɗaya.
A sa'a ɗaya.
Da zuwanka Allah kaɗai ya san abin da muka
To zuwan Shehu Mansur nan Allah kaɗai ya san abin da muka samu.
Ka ziyarce mu, mun ziyarce
Ka ziyarce mu, mun ziyarce ka.
An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi
An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ziyaran waliyi.
Ziyaran waliyi.
To rayayye ne ya fi ziyarar rayayye ko matacce?
To ziyaran ta waliyi rayayye ne tafi ko ta matacce?
Sai ce duk ɗaya ne.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗaya ne.
Amma
Amma
wanda ke kan aiki
wanda ke kan aiki
shine yake samun fifiko.
Shine yake samun fifiko.
Rayayye
Rayayyen waliyi Yana kan aikin shi, bai ritaya ba.
yana kan aikin shi. Matacce ya yi ritaya.
Matacce ko ya yi ritaya.
To ga ka ƙuru-ƙuru.
To ga ka ƙuru-ƙuru.
Mun gode ma Allah.
To mun gode ma Allah.
Inda Allah ya kawo ka lafiya.
Yanda Allah ya kawo ka lafiya.
Ya maida mana da kai gida lafiya.
Ya maida mana da kai gida lafiya.
Allah ya karɓi wannan ziyara.
Allah ya karɓi wannan ziyara.
Bijahi sayyidul
Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Nurahhibu bikum.
Nurahhibu bikum.
Wa dar darukum.
Wa daru darukum.
Wa nahnu ma'akum.
Wa nahnu ma'akum.
Aina ma kuntum wa aina ma kanu.
Aina ma kuntum wa aina ma kanu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ya saka da alkhairi.
Allah ya saka.
Ta mana rayuwarku.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu ɗabi'a irin taku. Kuma Allah ya ba mu hali irin naku. Wannan yana gwada irin zikirorin da kuka yi yana da izini zuwa ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin kowa ya san Shehu Malam Nafi'u yana daga cikin khalifofin Shehu a yau. Ba wanda yake shakkan wannan. Amma ba za ka taɓa jin fitina ƙwaya ɗaya ka ji sunansa ciki. Ba a taɓa rigima a faila ka ji sunansa ya shiga. Yana tsaye inda Shehu ya aje shi. To wannan abun mu shi muke so. Sannan wannan jawaban da ya duka ya yi shi ne akan karantarwa. Mu sani cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu failarsa ta kafu ne akan abubuwa guda uku: Husnul zanni billahi wa bi ibadillahi, shuhudu minnatillahi, tafwidul umuri ila Allah. Kuma duka akan su yake. Saboda haka wannan majalisin da ya takaitaccen majalisi na minti 2 ya tattaro faila duka ya ba mu. Wani zai ɗauka kamar wannan yaron da ya zo ziyararsa yana ta kambama shi, a karatu yake mana. Dama ba wanda ya kai wali kyakkyawan zato. Shi wali fa in ka bar shi kowa aljanna zai yi. Shi kowa mutumin kirki ne. An ce ina mutumin banza sai ya nuna kanshi. Wanda ba wali ba kuma sai ya nuna mutane ce duk mutanen banza ne. In ka ce ina mutumin kirki sai ya nuna kanshi. To shi ka ga yanda ya yi. Wanda kuma ba mu ba, iyayenmu ma sun san shi, sun san matsayin shi. To amma kuma har ya faɗi waɗannan maganganu, kyakkyawan zato ne da Allah ya arzuta su khalifofin Shehu. Ba su ganin jahilcin jahili, ba su ganin ƙasƙancin ƙasƙantacce, ba su ganin talaucin matalauci, haka nan ba su ganin zunubin mai zunubi, sai dai su yi masa nasiha su shirya da shi, amma ba sa ƙiyayya ga kowa. Kuma waɗannan su ne alamomi da tambari irin nasu.
Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana kwanansa. Allah ya sa mu zama muna da hali irin nashi. Allah ya sa duk inda alheri yake a ji sunanmu, inda sharri yake a ji shiru, kar a ji motsin mu a wurin. Albarkar matsayinsa a wurin Shehu, albarkar kuma hidimar da ya yi. Sai a yi mana tajdidi kuma za mu koma.
Kowa ya niyan tajdidi.
جميع ما لكم من التكلمات.
Amin.
ربنا تقبل إنك أنت السميع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya saka da alkhairi.
Mana addu'a.
To, ai ni ba zan iya ma addu'a ba, amma Alhaji Usman zan mai addu'a, dan shine sababin alherin nan. Allah ya saka mishi da alkhairi. A akan kula ai ku addu'a sai dai ku ba da ita. Wanda ya samu addu'a Shehu, addu'a wa zai? Wai akwai mutumin da Shehu ya taba kansa har ya mutu bai aski ba, saboda Shehu ya taba kanshi. Saboda haka addu'o'in da Shehu ya yi musu ita take bin mu ma, ba su kaɗai ba. Saboda haka ba wani abin da za mu yi, sai dai mu ya mu yi wa kanmu addu'a tunda muna gabansa. Allah ya ba mu ɗabi'a irin tashi, kuma Allah ya ba mu hali irin nasu. Allah ya sa mu fahimci faida irin yadda su suka fahimce ta. Sai kuma Alhaji Usman, Allah ya ƙara masa lafiya. Hidimar da ya ta yi cikin ɗariƙa da faida, Allah ya saka mai da alkhairi. Kyakkyawan zatansa gare mu, Allah ya tabbatar mana da shi, ya tabbatar masa da shi. Mu karanta Fatiha da Wattin da Ayatul Kursi.
Fatiha, Wattin, Ayatul Kursi.
اللهم صل على سيدنا
Amin.
المستقيم على آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.